Okay, so you as a trader, damuwanka ba wai baka iya trading ba, it's just that baka iya gane menene market structure. So kun sani market structure is the key, ko ba haka bane? Kafin ka fara trading ko kafin ka gane mene ma asalin analysis, technical analysis, shine ya kamata ka gane menene market structure. So kafin ka gane market structure kuma, kana bukatan wayannan abubuwa, ka san wayannan abubuwa guda hudu da kuke gani a jikin screen din nan. Na farko shine ya kamata ka iya identifying me valid break of structure, sannan kuma na biyu ka san me valid change of character, sannan kuma trading range, sannan kuma me rules, ya zama kana da rules. Now a cikinsu kun ga wannan trading range, wannan trading range is very very important. Now let's look at example. Bari mu duba example a nan. Bari in set muku example. Now, for example, market is going, maybe kasuwa tana yin sama, right? Higher highs, right? Muna me? Muna wato ainihin uptrend, right? Mun samu break of structure a nan, right? Wannan shine break of structure kamar yadda muka sani. Now for you to identify, ta yaya za ka gane wannan shine trading range ɗina? Ta yaya za ka gane wannan shine trading range ɗina? So idan kana so ka gane menene trading range shine, za ka yi mai? Za ka yi identifying, ka duba lowest point da kasuwa ta, lokacin da kasuwa ta yi pullback, wani wuri ne ya yake kasa, lowest point ɗinka, sannan kuma me highest point, swing high ɗinka. So shine me? Shine wannan tsakanin wayannan wuraren su ne me? Su ne trading range ɗinka. Tsakanin wannan swing high da swing low ɗin shine abin da ake kira me? Swing trading range. Now duk abin da zai faru a nan shine inda zaka nema mai trading ɗinka, right? Zaka nemi buying opportunity a cikin nan kamar yadda nake faɗa kullum. Now abin da yasa ake kiran shi trading range ɗin kenan. So that means trading range wuri ne wanda zaka nema mai ka yi buy ko ka yi sell a ciki. Now as far as in har kasuwa ta zona a cikin tsakanin wannan abun guda biyu, tsakanin swing high da swing low ɗinka, shine me kana za ka nemi mai kana wannan kana cikin wannan wurin, a wurin nan za ka nemi mai a trading range, baka da wani sabon trading range. But idan ka in any case sai ka samu kasuwa ta yi haka, right? Sai ta dawo da ta yi retracing a nan, sai maybe ka shiga, ta yi retracing zuwa nan, sai ta zo ta yi making wani break of structure a nan. Now ka samu sabon mai trading range. Wanne ne kenan? Yanzu zai zama wannan. Yanzu shine wannan, shine mai sabon trading range ɗinka, sannan kuma wannan wancan shine sabon swing low ɗinka, sannan kuma me wannan shine sabon swing high ɗinka. Now sabon trading range naka zai zama wannan wurin, right? Shine yanda ake identifying trading range. Let's say, for example, sai ana tafiya sai.